Sai wannan yake cewa menene shari'a ta ce dangane da wanda ya gina sabon gida zai tare, me ya kamata ya shari'ance a ranar da zai tare din?
Babu wani abu na musamman illa abin da aka sani cewa duk wanda zai sauka wani masauki wanda yake sabo a gurinsa, ko a tafiya ko a zaman gida, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta abin da zai faɗa: a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya sauka, zai sauka wani masauki, ya faɗi wannan, to Ubangiji zai tsare shi daga sharrin da yake wannan guri. Sauraka ko tafiya kai ka sauka a otel, ka yi wannan addu'ar lokacin da kake shiga ɗakin hotel. Duk da cewa ɗakin hotel ɗin ba sabo ba ne, daman can ka zo ka same shi, wasu sun zauna kafin ka, amma dai kai yanzu sabon shiga ne cikinsa, to sai ka faɗa a'udhu bi kalimatillahi tammi sharri ma khalaq. Kai ko tafiya ga mutum yake a cikin daji, ya zo zai yada zango a ƙarƙashin wata itaciya, to in ya zo zai aje kayansa ya zauna, sai ya faɗi wannan addu'ar. Saboda ka ko gida mutum ya gina, zai shiga gidan da shi da iyalansa, sai ya gaya wa iyalinsa da 'ya'yansa cewa to duk wanda zai shiga ga addu'a sai ya yi. Don Allah subhanahu wataala zai tsare shi daga sharrin da yake wannan gurin har ya bar gurin. Haka ya zo a hadisi, Allah subhanahu wataala zai tsare shi daga sharrin wannan gurin hatta yartahil, lokacin da zai bar gurin. Wannan shine abin da ya zo a sunna. Amma dukkan wani abu da ka ga wasu suna yi, wani abu ne na molanka, su kawai suka yi tunanin cewa hakan ya kamata su yi, a ce a yi saukar Alkur'ani. Wannan babu inda aka ce da za a sauƙi sabon gida a yi saukar Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina, gida ya gina sabo, ya gina matansa, kowace mace ya gina mata gidanta. Amma ba mu je a sira ba ko a littafan hadisi an ce an yi sauka Alkur'ani. Inda a ce wani abu ne na sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa kwaɗayi wajen ya aiwatar da sunna, wajen ya aiwatar da abin da yake alkhairi ne. Haka nan ba mu taɓa jin wani sahabi, duk sahabban da suka yi hijira waɗanda suke da hali duk sun gina gidaje a Madina, suna da gidaje. Abubakar yana da shi, Umar yana da shi, Usman yana da shi, sannan sauran sahabbai duk sun gina gida. Amma ba mu taɓa jin wutar waya ko da ɗaya, ko da mai rauni, irin a ce hadisi mai rauni, a ce da aka yi gidan wane sai da aka je aka yi karatun Qur'ani ko aka sauke karatun Qur'ani, ba mu taɓa ji ba. Kaga ko da alkhairi ne ya kamata a ce su suka fara yi, kuma wanda duk za su zo bayan waɗannan cewa aka yi su yi koyi da su, walladhina taba'uhum bi ihsan, ittaba'uhum bi ihsan, waɗanda suka bi su da hanyar kyautatawa, wato suka yi abu mai kyau irin wanda su ma suka yi. Saboda haka duk wani abu kuma da mutum zai kawo a addinance ba shari'ar Allah ba, ba Allah ne ya shar'anta da manzansa ba, to wanda za a bayar masa da kayansa. Za ka yi ƙoƙarin neman taimakon Ubangiji da ta hanyar bin abin da ya shar'anta, ba ta hanyar abin da mu muke ganin a ƙwaƙwalen mu cewa haka za a yi ba. Na'am.